أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake bani daman haɗuwa da ku a halka na 13 a wannan karatu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin salamullahi alaihi, wanda a yau muna ɗauke da hadisul Kazimi, hadisi na Imamu Musa Kazim salamullahi alaihi, wanda wannan hadisi ya zo a cikin Rijalul Kishi, kuma yana tsoratar da mu akan riƙo da asalin abin da ya shafi ko riƙo addini ba ga asalin Shi'a ba. Wannan ruwaya daga Hamdawaihi da Ibrahim ‘ya'yan Nasir suka ce, haddasana Muhammad bin Ismail Arrazi ya ce, haddasani Ali bin al-Habib al-Madaini an Ali bin Suwaidin Asa'i qala kataba ilayya Abul Hasan al-Awwal. Yace Abul Hasan al-Awwal ya rubuto wasiƙa, risala zuwa gare ni, wa huwa fi sijin, halin da yake a cikin kurkuku. Yace wa amma ma zakarta ya Aliyu, ya ce amma abinda ka ambata ya Ali, tambayanka mimman ta'khuzu ma'alama dinaka, da ka tambaye ni, inji Imamu Kazim salamullahi alai, ya ce wa wannan almajirinsa, tambayan da kan min cewa daga wa za ka riƙi ma'alim dinaka, ilimi na addininka. Sai Imam ya ce, la ta'khuzanna ma'alim dinaka an ghairi shi'atina, kada ka riƙi ma'alim ɗin addininka ba ga 'yan shi'anmu ba. Idan za ka riƙi wani abu na ilimin addini da za ka bauta ma Allah da shi, riƙasa ga 'yan shi'a. Fa innaka in ta'addaitahum, domin kai ka sani ya Aliyu, idan ka tsallake 'yan shi'a ka riƙe addini ba ga 'yan shi'a ba, akhasta dinaka anil kha'inin, ka riƙe addinin ka ne daga maha'inta, allazina khanu Allah wa rasulahu, waɗannan da suka ha'inci Allah da manzan Allah, wa khanu amanatahum wa amanatihim, wa suka ha'inci a amanan da Allah ya basu. Innahum ituminu ala kitabillah, wayannan mutane an amintar da su akan littafin Allah. Allah ya amintar da su, ya amince musu, ya ba su littafinsa jalla wa'ala, wanda ya girma ya ɗaukaka, amma faharrifuhu, suka canza littafin Allah, wa baddalo, suka juya littafin Allah, fa alaihim la'natullah. Imam Musa al-Kazim salamullahi alaihi ya ce tsinuwan Allah akan wa'annan al-mukhalifun, wa'anda suka ha'inci Allah, suka ha'inci amanan da Allah ya basu, wa la'natu rasuluhu, kuma tsinuwar manzan Allah a kansu, wa la'natu mala'ikati, da tsinuwan mala'ikun Allah, wa la'natu aba'i, da tsinuwan iyayena alkira masu daraja albarara ‘ya'yan mutunci, wa la'nati, tsinuwa na ya tabbata, wa la'nati shi'ati, da tsinuwan ‘yan shi'a na akan wa'annan al-mukhalifun, ila yawmi qiyam, har zuwa ranar tsayuwan alƙiyama. A ƙarƙashin wannan ruwaya muna ga risalan da Imam Musa al-Kazim salamullahi alaihi ya aiko zuwa ga Ali bin Ibrahim, zuwa ga ɗayan almajirinsa, yana tsoratar da shi daga kada ya riƙi ma'alim ɗin addininsa ga waɗanda ba 'yan shi'a ba. Ya ce, idan kai riƙi addininka ba ga gun 'yan shi'a ka tsallake su, to za ka riƙe addinin daga maha'inta, allazina khanu Allah wa rasula, Waɗanda suka ha'inci Allah da manzan Allah, wa khanu amanatahum, suka ha'inci amanar da Allah ya basu. In mu kalli dinin mukhalifun, ha'inci ne da yaudara, sun ha'inci Allah subhanahu wata'ala, sun ha'inci amanan da Allah ya basu, sun canza addinin Allah, sun canza kiran sallah, sun canza iqama, sun canza sallah, sun canza alwala, komi na addinin Allah sun canza. Sai Imam ya ce sun ha'inci Allah da manzan Allah, da gakkarƙe addini gare su. Wannan yana nuna mana khutura ɗin Shi'a ya karɓi ma'alim ɗin addininsa daga gun al-mukhalifun, Allah ya kare mu. Wannan bai tsaya nan ba, har sai da Imam ya raka su da tsinuwa ta Allah, da tsinuwar manzan Allah, da tsinuwar mala'iku, da tsinuwan iyayensa masu daraja, ‘'ya'yan ƙwarai, ya ce da tsinuwan ‘'yan Shi'a na har ran ƙiyama akan al-mukhalifun. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Sai mun haɗe a halka na 13 insha Allah.